أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Muna roƙonsa gafaransa da dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da mu gabaki ɗaya. Allah sa ayyukan mu su zama karbabu, kuma Allah ya sanya mu cika da imani. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya sake tara mu a wannan majalisi domin ci gaba da karatun rayuwar waɗannan manyan bayi wanda suka taimaki Annabi Rahama alaihi salatu wassalam ya isar da saƙo, musulunci ya yaɗu a bayan ƙasa har kawowa zuwa gare mu a yanzu. Littafin Suwarun min Hayati Sahaba. A satin da ya gabata, yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 10 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Satin da ya wuce mun gama karatun rayuwar babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Abul As bin Rabi', wanda suriki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yan uwantaka, kuma mun ji dai irin nasa tarihin. Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda. Yau za mu shiga cikin wani sahabin daban da ake kira Asim bin Thabit. Asim bin Thabit shine sahabi na 46 kenan a cikin littafin. An fara tarihin rayuwarsa da cewa man qatala falyuqatil kama yuqatilu Asim ibn Thabit. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi yaƙi to yayi yaƙi kamar yadda Asim bin Thabit yake yin yaƙi. Wato mayaƙi ne wanda ya naƙalci yanda zai ko kuma yanda yake yin yaƙi da dabarunsa da kuma kowane mataki ya samu kansa da irin makamin da ya dace ya amfani da shi. A haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wanda duk zai yi yaƙi, za mu zo gabar mu ji me ya sanya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. Kharajat Quraishun biqaddiha wa qadidaha wa sadatiha wa abidiha ila liqa'i Muhammad ibn Abdullah fi Uhud. Mai littafi ya buɗe tarihin rayuwar wannan sahabi da labarin abin da ya faru a yaƙin Uhud. Ya ce, Kharajat Quraishun bi qaddiha wa qadidaha. Wato Quraishawa sun fita zuwa yaƙin Badar bi qaddiha wa qadidaha, ma'ana abin da Bahaushe ke cewa kwai da kwarkwata, kwansu da kwarkwatansu, ma'ana kowa ya fita domin a je a yi ta ta ƙare, a je a tumɓuke musulunci, a gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan musulunci ya riga Ya mutu, ba wanda zai ƙara labarinsa. Da manufan da suka fita kenan, saboda haka suka fita bi qaddiha wa qadidaha, ƙwansu da kwarkwatansu, wa sadatiha wa abidiha, da shugabanninsu da bayinsu, ila liqa'i Muhammad ibn Abdullah, domin zuwa a yi gumurzu ko a gama da Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam fi Uhudin, a yaƙin Uhud. Uhud, kamar yadda aka sani, dutse ne wanda ke Madina, wani babban dutse wanda ke da tsawo ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin duwatsu masu tarihi. A wannan wurin ne aka yi yaƙin Badar, kuma akwai hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maganansa. Akwai inda yake cewa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Shi Uhud ya dutse ne wanda yake yana son mu, mu muna son sa. Kuma akwai hadisin da aka rawaito, manzo sallallahu alaihi wasallama ya hau dutsen Uhud da shi da Abubakar da Umar da ina jin da Uthman. To saboda kwarjinin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai dutsen ya fara girgiza. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya dake shi da sanda, yana cewa ka natsu ya kai Uhud, inama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Ka sani cewa akan ka akwai annabi da siddiqi da shahidai guda biyu. Annabin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Siddiq din shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shahidan guda biyu shine Umar radiyallahu anhu da Uthman bin Affan. Kun san dukkan su an kashe su ne. Umar, Abu Lu'la al-Majusi shine ya cike shi da wuka mai dafi, sanadiyan da Umar ya shahada kenan. Shi kuma Uthman bin Affan, tashin tashina da balahira na makiya addini da suka shigo, munafukai da suka shigo cikin addini, ya zama su ne suka kashe Uthman bin Affan. Allah ta'ala ya ƙara masu rahama. To ya ce Qurayshawa sun fita ƙwansu da ƙwarkwatansu domin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen daga na Uhud. Faqad kanatil adghanu tashhanu suduraha shahnan. Ce kuma adghan, wato ƙiyayya da hiƙid da mugun nufi da mugun ƙulli, ya zama cewa ya cika masu zuciya fal. Tashhanu suduraha shahnan, ƙiyayya da mugunta da hasada da gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika zuciyansu, shine shahana. Maimakon kila haka, shi yasa ko yana harzuka su, shi yasa ko caja nawa ake ce mata me? Ake ce mata shahin. Shahin saboda me? Haɓaka batiri take yi, ta zabura shi, ta cika shi dam. To su kuma abin da ya cika zukatan nasu shine ƙiyayya da gaba da hasada da jin takaicin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa wa ta'aratu li qatlaha fi badrin tasta'iru fi dima'iha isti'aran. Sa'an nan mummunan fushi da ƙulli na neman ɗaukar fansa yana matuƙar kunnuwa a cikin zukatansu, abin nan mummunar kunnuwa na su ɗauki fansar abin da ya same su a lokacin yaƙin Badar. Yaƙin Badar kafirai ba su ji daɗi ba, duk da yake sun zo da mummunan shiri da kuma dakaru masu yawa. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci yaƙin ba tare da wani makamai ko wani shiri ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar da nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi ma kafirai wato kisa, sa'an nan aka kama manya-manya a cikinsu. To wannan jin takaicin yana nan yana huruwa, yana zaɓalɓala a cikin zukatansu cewa to yanzu tunda Uhud ya zo kuwa, Lokaci ne da za su ɗauki fansa su niƙe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka nan ba za a ji labarin wani abu da ake cewa musulunci ba. Da wannan niyyar suka tafi. Walam yakfiha dhalik, kai wannan ma bai ishe su ba. Wa innama akhrajat ma'aha al-aqaila min nisa'i Quraish. Duk da suka fita maza da maza da wane ne da wane ne, to wannan ma bai ishe su ba, har sai da suka fita tare da aqail, ma'ana mata, jam'i ne na me, na aqila. Sun fita da mata waɗanda yake za su rinka zaburar da su, suna musu waƙa, saboda haka nan za su ƙarfafa musu gwiwa su je su yaƙi. Gashi nan mai littafin yake cewa liyuharridna rijala ala alqital. Dalilin da ya sanya aka je da mata domin me? Domin su riƙa zaburar da maza, su riƙa harzuka maza na cewa su auka a yaƙi, a yi ta ta ƙare. Wa yudrimna alhamiyata fi nufusil abtal, ya zama cewa suna ƙara rura ko kuma hura wutar ƙiyayya da gaba a cikin zukatan sojojinsu na kafirai. Saboda haka aka tafi da waɗannan mata. Wa yashdudna azaimahum kullama wanau wa da'ufu, kuma domin ya zama cewa matan sun ƙara ƙarfafa himmarsu duk lokacin da ya zama cewa suka ɗan fara lafawa ko kuma suka ɗan fara yin rauni ko kuma suka nuna kasala ko gajiya, to an tafi da matan domin su yi wannan aikin. To shi ya sanya shi za ka ga duk wanda yake yin yaƙi, musamman wanda ba musulmi ba, kafiri, to yana yin yaƙi ne da rauni, sa'annan sai ya samu wani abu wanda yake zai caza shi. Shi ya sanya za ka ga cewa wani lokacin sai an yi shaye-shaye, hankali ya ɓace, sa'an nan a yi. Wani lokacin su kuma ga nasu irin abin nan dabaran, a je da mata don kada mutum ya abin kunya, gara ya tsaya a kashe shi. Ga mata suna waƙa, yau a cewa ne shi ne abin kunya mai iyalansa, gara ya tsaya a kashe shi. Saboda haka nan suka tafi da matan dai maza su cirje, ba gudu ba ja da baya. Amma shi musulmi kam yana yin yaƙi ne saboda Allah, kuma bai tafiya yaƙi da niyan ya dawo, baya tafiya yaƙi da fatan ya dawo. Duk sahabin da kaga cewa ya tafi yaƙi, yana tafiya yaƙi ne don ya shahada. Saboda haka wannan shine ke tura su, ke ingiza su, ba gudu ba gudu ba ja da baya. Ba sai an yi masu waƙa ba, ba sai an yi kiɗi ba, ba sai an sha wani abu ba, sai an wane ne ba. A'a, wannan himmar ta imani ita ke tura su. Kuma Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ce idan kun kasance kuna jin raɗaɗi nasara da suka, to fa innahum ya'lamuna, su ma kafiran suna jin wannan zafin da kuke ji, kama ta'lamun. Saboda haka nan an yi daidai a nan wurin. Don haka tunda suna jin zafi kuma kuna jin zafi, to kada ku gudu domin su. Ƙari akan haka nan, wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna fatan samun wani abu daga Allah madaukin sarki wanda yake su kan ba sa fata, ba za su samu ba. Menene abin da musulmai ke fatan samu? Suna fatan samun aljanna sanadiyar me? Sanadiyar mutum ya mutu a matsayin a fagen fama, a matsayin shahidi. To shi ya sanya suka tafi da mata domin su masu wannan. Har ma a Badar ma ai haka suka yi. Bayan da wannan ayari da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai a fito a tarbe su domin su dan fanshe daga cikin abin da suka baro na dukiyoyinsu a Makka. Bayan da ya zama cewa sun ɗauki wani hanyar sun kuɓuta, Abu Jahal ya ce, aka ba shawara, to shikenan, tunda waɗannan dabbobi sun kuɓuta, shikenan fa a ƙyale Annabi Muhammad da mutanensa. Ya ce a'a, sai mun tafi har Badar, sai mun tafi da raƙuma, mun soke raƙuma, mun ci nama, sa'an nan 'yan mata sun mana kiɗi da waƙa, Domin duniyar Laraba su san cewa mu ba kan wallasa ba ne ba. To kaga ko a Badar ma abin da suka yi kenan, aka je aka lallasa su. To ba su daddara ba, yanzu ma sun ɗebi matan domin su je su ƙara musu himma, su harzuka su, su yi musu waƙa, su abin nan, dan kada mutum ya gudu, kada ya abin kunya. Wa kana fi jumlati man kharajat ma'ahunna, to yana daga cikin adadin matan da suka fita tare da Qurayshawa a wannan yaƙin, Hindu bint Utba zawju Abi Sufyan. Hindu bint Utba, matar Abu Sufyan, tana cikin matan da suka fita. Wa Rabtatu bintu Munabbihin, da wata da ake ce ma Rabtatu bintu Munabbihin, ita kuma zawju Amr bin al-As, matar Amr bin al-As. Wa Sulafatu bintu Sa'adin, da wata da ake kira Sulafatu bintu Sa'ad. Wa ma'aha, ita Sulafa banda ita, ma'aha zawjuha, ta fita tare da mijinta Talha da ake kira Talha, wa auladuha thalatha, da kuma ‘'ya'yanta mazaje su uku. Ya sunansu? Akwai Musafi'un wa Julasun wa Julasu wal Julasu wa Kilabun, sunansu kenan. Musafi' da Julas da Kilab, dukkan su mazaje. Wa nisa'un kathiratun ghairuhun, da kuma wasu mata dai masu yawa banda waɗannan da aka ambata. Ma'ana an ambaci waɗannan ne a matsayin misali, amma mata da yawa sun fita a bisa umarnin Qurayshawa domin su su je su yi wannan aikin. A yaƙi na musulunci ma mata sukan je, amma su suna zuwa ne domin me? Domin su zama kamar likitoci da nurse, su bayar da first aid, su waɗanda aka ji ma ciwo su wanke masu, su ɗaura masu bandeji, su yi wane da sauransu, kamar su yi treating ɗinsu. Kaga a musulunci ba za a ba mace ba a yi wannan irin wannan alfashan a ce a je da mata su yi kiɗi su yi wane ne. A'a, in mata sun je to suna zuwa ne domin ba da nasu irin nasu gudunmuwar. To wannan kenan. Walamma iltaqal jam'ani inda Uhudin, lokacin da aka yi arangama, iltaqal jam'ani ma'ana ɓangarorin guda biyu suka haɗu da juna aka yi artabu, inda Uhudin, a daidai a filin Uhud. Wa akhadhat narul harbi tasta'iru, sa'annan wato wutar yaƙi ta fara galgala, ma'ana aka fara gumurzu. Qamat Hindu bint Utba wa man ma'aha minan niswati, sai Hindu bint Utba da ita da sauran mata waɗanda suka halarci wannan yaƙi sai suka tsayu da irin assignment ɗin da suka je yi domin sa. Fa waqafna khalfa sufufi wa akhadna bi aidihinna dufufa, saboda haka su sai suka tsaya a bayan sahu, ma'ana ga sahu na maza waɗanda ke su ne masu yaƙi, su kuma suna baya, sun riƙe ganguna dufuf ko kuma dundufa. Waja'alna yadribna alaiha munshidat, suna dukan ganga, suna kiɗi, suna rera waƙa domin ƙarfafa ma maza gwiwa, kar a gudu, kar a yi rauni, kada kuma babun nan, kada a ja da baya. Ga abin da suke cewa: in tuqbilu nu'aniq wa nafrushu namariq, aw tudbiru nufariq fira ghaira wamiq. Suna abin nan, suna harzuka maza na cewa su danna, su tausa, su yi gaba, ba maganan dawowa baya, saboda su ma suna nan suna taimaka masu, suna ba su goyon baya. Fakana nashiduhunna hadha yudrimu fi suduril fursani alhamiyata. To wannan waƙan da suke yi, irin rera waƙan da suke yi, wannan an ɗan yanko ne daga cikin waƙan da suke. To wannan waƙa ya zama cewa yudrimu fi suduril fursani hamiyatan, ya zama cewa Wannan waƙan tana rura wutar adawa da gaba da dannawa cikin fagen yaƙi ga dakarun yaƙi na ɓangaren kafirai. Wa yaf'alu fi nufusi azwajihinna fi'la sihri, kuma sa'an nan wannan waƙan ta zama cewa mazajensu suna jin kamar wani sihiri ake musu, saboda haka nan wato komai ma suna iya, sai mutum ya ji kamar ya tashi ya je ya ba da kanshi ya kundun bala, a je a yi ta ta ƙare. Haka matan nan suka dunga rura wutar fitina, suka dunga ƙarfafa mazaje suna kai hari ba ji ba gani, ba maganan gudu. Thumma wada'at al-ma'arakatu awzaraha. To an yi gumurzu, an yi yaƙi, sa'an nan wada'at al-ma'arakatu awzaraha, yaƙi ya ƙare. Hatta tada'u al-harbu awzaraha, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa ko? To bayan ƙare yaƙi, ƙura ta lafa, wa kutiba fiha an-nasru li Quraishin 'ala al-muslimin. Kuma Allah cikin ikonsa sai ya zama cewa Qurayshawa kafirai su suka yi nasara akan musulmi a wannan yaƙi, wal iyadu billah. Faqamatin niswatu wa qad istafazzatuhunna Umayya Zafri. Sai waɗannan mata ya zama cewa sai suka tashi suna matuƙar murna, suna jin daɗi na cewa an samu nasara akan musulmai. Wa tafiqna yajusna khilala sahatil ma'arakati muzaghridatin. Sai suka fada fagen fama inda aka yaƙi, ga waɗanda suka musulmai na waɗanda suka shahada sahabbai ga sunan duk kwankwance, su ma nasu waɗanda aka kashe su ma ga sunan duk a yarbe gawawaki. Sai suka shiga suna murna, suna je abin a fagen fama, muzaghridat, suna guda, shine zaghridat, suna kasan idan kaji mata na guda ai ana farin ciki ne ko? To kaga fagen fama kuma har ana guda, to an san cewa an samu nasara. Wa akhadna, kuma suka fara suka yi ta'addanci, mummunan ta'addanci ga shahidai na sahabbai waɗanda suka rasu a wannan fagen fama. Wa akhadna yumathilna bil qatla, suka fara yin muthla. Abinda ake cewa muthla shine daddatsa gawa. Suka fara daddatsa gawakin abin nan sahabbai. La hawla wala quwwata illa billah. Afza'a tamthil, mummunan abin nan musla. Fa baqarna al-butun wa samalna al-uyun wa salamna al-adhan wa jada'na al-unuf. Kaji irin ta'addancin da matan nan suka yi. Bayan datsa gawakin sahabbai, sannan baqarna al-butun, suka dunga fasa cikin, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wa samalna al-uyun, suna tsitsire, suna caccake idanuwa na sahabbai. To mutum kuma ya riga rai ya fita, kuma sai mai kuma. Amma abin da zai nuna ma irin gabar da ke cikin zuciya da ƙiyayya, hatta kai ga ya zama cewa ana datsa gawa, ana caccake idanuwa, ana fasa cikunnan sahabbai. Wa salamna al-adhan, suna yayyanke kunnuwa na sahabbai. Wa jada'na al-unuf, suna sassare hancin sahabbai. La hawla wala quwwata illa billah. Kun ji irin ta'addancin da suka yi. Kaga irin yaƙi na musulunci wato yana da ƙa'idoji. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana abubuwa da yawa, ya hana yaƙi. Kada a je hatta itatuwa ma waɗanda yake masu inuwa masu ana, ya ce kada a sassare su. Kada a yi ma waɗanda aka kashe musula, kada a je dan an kashe mutum kuma a sassara shi. Musulunci bai yarda da wannan ba.
Ko kuma a ce a sa musu wuta. Tun musulunci, saboda musulunci yana da tsari cikin dukkan al'amuransa. Amma in ka ga wata wani hauka, to tsari ne wanda yake na kafirai. To kun ji waɗannan mata abin da suka yi, bayan murna da suke yi da guda da suke yi, ga kuma ta'addancin da suka yi. Wal iyadu billah. Bal inna ihdahunna lam yashfi ghayzaha illa an ja'alat min al-unufi wal adhani qala'ida wa khalalila wa tazayyanat biha intiqaman li abiha wa akhiha wa ummiha wa ammiha alladhina qutilu fi Badr. Kai ƙari akan haka, wata daga cikinsu duk wannan ma bai ishe ta ba, bata biya bukatanta ba, irin gaban da hushin da ke cikin zuciyanta da hasadan, duk wannan bai ishe ta ba, har sai da ta ci gaba da me ta ɗauki menene min unuf wal adhan, hancin sahabbai da kunnuwansu, ta yi menene qala'ida, ta yi kamar wani abun wuya da shi, wa khalalil wa tazayyanat biha, ta yi kamar ta yi ado da shi. Kunnuwan da aka sare da hancin da wane ne, shine ta yi yadda kasan ana ɗura beach abun waya, ana sa zare ana ɗura haka haka ta yi, ya zama ta yi abun waya da shi. Ta yi haka ne intiqaman li'abiha, domin ɗaukar fansa, ramuwar gayya, li'abiha, a madadin mahaifinta, wa akhiha, da ɗan uwanta, wa ammiha, da kawunta, alladhina qutilu fi Badrin, waɗanda aka kashe a lokacin yaƙin Badar. Ai an san kowa ce ta yi wannan ko? An san ta? Hindu. Kun mance labarin ta da muka karanta da abin nan, ya sunan sahabin? Kun mance? Wanda suka ce idan ya kashe Hamza za a ‘yanta shi? Wahshi bin Harb. Ta yi mashi wannan abin nan alkawari. To ita ce ta yi wannan aikin. In kuka duba, ina ga shafi 332, gani 332. Gashi na inda muka karanta labarin Wahshi da alkawarin da aka yi masa da wanda labarin da ya bayar can a ƙarshen wancan paragraph ɗin na biyun saman na biyu, ce thumma hama wa tishal ma'arakati wa kathura fiha al-karru wal far. Yace ƙurar yaƙi ta turnike, don haka kai hari ya yawaita. Ghaira anna da'irata ma labithat an darat ala ashabi Muhammadin, ya zama cewa dai an ci nasara akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kathura fihim al-qatl, ya zama cewa an kashe da yawa a ciki. Inda zalika gadat Hindu bint Utba. A wannan yanayin Hindu bint Utba ta fara mai ala qatl al-muslimina min wara'iha wa min wara'iha ta'ifatun min an-nisa. Ta shiga a bayanta akwai wasu mata, ja'alat tumathil bihim, ta fara daddatsa gawakin sahabbai. Fatabqaru butunahum, kun ga maganar can ko? Tana fasa cikunnan su, wa tafqa'u uyunahum, tana sassoke idanuwansu, wa tajda'u unufahum, tana sare hancin su, wa taslimu adhanahum, tana yayyanki kunnuwan sahabbai. Abinda ta yi kenan. Thumma sana'at min al-anafi wal adhani qiladatan wa aqratan fatahallat biha. Saboda haka nan sai ta yi amfani da waɗannan ɓangarora na sahabbai da aka yanke, na ta yi amfani da shi a matsayin abun wuya da ɗan kunne, wa tahallat biha, ta yi ado da shi, wa dafa'at qiladataha wa qurtaiha adh-dhahabiyyaini ilayya. Sa'an nan da ta cire abun wuyanta, abun nan yake da suna ‘'yan kunnanta na Na gwal. Washi sai ya ce gashi, sai ta ɗauka ta bashi, ta ce wannan humalaka ya Aba Dasma, ce wannan naka ne ya Aba Dasma. An fara biyan shi kenan na ta'adin da ya yi. Amma kun ga wannan, duk da wannan ta'adin da ta'addancin gaba ɗayansu kuma Allah ya nufe su da Wahashi ɗin da Hindu kuma duk suka zo suka musulunta. Allah mai yin abin da ya so. Hindu ta zo ta musulunta ko manzo sallallahu alaihi ya yafe mata. Da mijinta Abu Sufyan da ita suka musulunta a ranar Fathu Makka. To ita ce mai littafi yake ishara yake cewa bal inna ihdahunna lam yashfi ghaydaha illa an ja'alat min al-unufi wal adhani qala'ida wa khalalila wa tazayyanat biha intiqaman li abiha wa akhiha wa ammiha alladhina qutilu fi Badr. Saboda irin gaba da jin takaici wanda ke cikin zuciyarta ta yi aikata wannan aika-aika. Walakin na Sulafata binta Sa'adin kana laha sha'nun ghayra sha'ni atrabiha min nisa'i Quraish. Kun san an faɗi matan an ce suna da yawa ko, amma an faɗi sunan wasu. Daga cikin waɗanda aka faɗa sunansu an faɗi Hindu ko? Daga cikin waɗanda aka faɗi sunansu an faɗi Sulafa ko? Wadda ita ce ta fita ta je da mijinta da 'ya'yanta guda nawa? Mazaje guda uku. To a yayin da su waɗannan matan suke ta murna, suna ta guda, suna yin wannan ta'adi, to ita kuma tana cikin wani wadin daban, bata shiga ana irin wannan abun da ita ba. Faqad kanat qaliqatan muttaribatan, ita ta shiga cikin mummunan tsoro da firgici. Tantaziru an yuqbila alaiha zawjuha aw ahadu abna'iha. Ita kawai abin da ya dame ta, so take ta ga cewa ko dai ga mijinta nan ya taho ko kuma ɗaya daga cikin ‘'ya'yan nan nata guda uku, a talata guda uku, domin me? Litaqifa ala akhbarihim, domin ta nemi labari, to yaya labarin wane, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ita hankalinta a tashe, tunda bata ga kowa cikin su ba, to tana zaton fa an riga an aika da su lahira. Wato sharikan nisa al-ukhrayat farhatan nasri, saboda haka nan tana jiran ta samu labarin me ya faru da waɗannan mutane nata. A lokacin ne za ta shiga cikin sauran mata, ita ma ai ta murna tare da ita, ai ta guda, ana nasara, ana rawa. Baida annantizaraha qad tala abatha, ta ga cewa da kai jiran nan nata dai ya zama a banza, abathan, babu fa'ida. Duk tsawon jiran da take tana ta kallo ta ga ko mijinta ya bullo ko ɗanta ɗaya daga cikin 'ya'yan ya bullo, ta nemi labarin ɗaya daga cikinsu. Abun dai ya zama a banza, shine abathan. To wannan yasa fa awghalat fi ardil ma'araka, saboda haka sai ta nutsa ita ma ta shiga cikin inda aka yi yaƙin turnukun. Waja'alat tatafahhasu wujuhal qatla, taje tana ta dunga bincike, tana duba fuskokin waɗanda aka kashe. Fa idza biha tajidu zawjaha sari'an mudarrajan bidima'ihi, kawai sai ta cin karo da mijinta, gashi nan a yarbe, ya riga kalan shi ta canza, kawai yana cikin kogin jininsa, an riga an aika da shi. Eh mana. To wannan yasa fahabbat kallabu'ati mad'uratin, kallabu'ati mad'ura, saboda haka ta zabura, kallabu'ati kamar wata zakanya, macen zaki ita ce ake ce ma labu'a, labu'at, ta wani zabura Kamar macen zaki. Wa ja'alat tutliqu basaraha fi kulli sawbin bahthan an auladiha. Saboda haka nan a rikici a ruɗe kawai sai ta fara bincike, tana ta dubawa, tana ta dubawa, fi kulli sawbin, kowace jiha, kowane ɓangare dubawa take, bahthan an auladiha, tana neman ƴaƴanta. Musafi'in wa kilabin wa julas wal julas, tana neman waɗannan yaran nata. Fa ma labithat an ra'adhum mumaddadina ala sufuhi Uhud. Tana nan tana bincike, kawai ta gansu su ma a riga an aika da su a fagen fama a wannan a filin Uhud, su ma sun sheka. Amma musafi'un wa kilabun fakana qad faraqa hayat. Da shi musafi da kilab sukan sun riga sun wuce, rayuwa ta riga ta tafi, sun mutu. Wa ammal julas, shi kau julas, fa wajadathu wa ma tazalu bihi baqiyatun min zama'in. Shi kuma ta same shi mai rai wuya. Bahaushe ya ce wai rai hannun Allah ko? In ba Bahaushe ba, wani rai ne wanda ba hannun Allah ba? Amma in ka ji Bahaushe ya ce rai hannun Allah, to mutum yawwa an cire rai kawai, mutuwar shi ake jira kawai. To sai ta same shi, wato ran shi na gab da fita. Ta same shi fi zama'in, yana da ɗan sauran numfashi, yana numfasawa, yana numfasawa. To a nan wurin, to bari mu kwana haka. Ta samu ta ɗan yi magana da shi, yana magagi, wane ne ya kashe ka, wane ne ma wannan ta'addancin? Yana ha ha ha. Da ƙarshe dai ya samu ya faɗa mata wanda ya aika da shi lahira su ukun nan gaba ɗaya shine mai Asim bin Thabit, wannan bardan da muke karanta tarihinsa. To za mu dakata a nan insha Allah. Sati na gaba za mu ji ita kuma irin alwashin da ta sha akan cewa shi ma Asim ɗin sai ta tabbatar ta sanya dukiya mai yawa na cewa duk wanda ya kawo gawan shi to an mashi alkawarin dukiya mai yawa. Saboda haka ne ya zama cewa aka kowa yana neman ya zama cewa shine zai samu wannan kuɗin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah ya daɗin tsira gare shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya sanya mu cika muna masu imani. Allah ya dada mu kuma Allah ya sanya aljanna ta zama makomar mu gabaki ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.